A yau dai ana gudanar da shagalin bikin Yarima Sultan tare da Bintu, inda a cikin wannan shagalin biki na Yarima Sultan da kuma Bintu, sai wani abu yake shirin faruwa tsakanin Fa'iza da Yarima Sultan, inda a cikin wannan filin shaƙatawa na wajen shagalin bikin Bintu, a nan Fa'iza ta nuna soyayyarta ƙarara ga Yarima Sultan, inda abin da ya ƙara bawa Bintu takaici kenan a gurin da ta furtawa Yarima Sultan cewa tana son shi, inda Yarima Sultan ya amince da soyayyar Fa'iza, inda ya ƙarawa da Fa'iza albishir cewa zai aure ta a lokacin da suka yi aure da Bintu. Bayan aure insha Allahu zai dawo ya aure ta. Wannan kalamai sun yi wa Bintu ciwo a rai, inda Bintu dai in ba ku manta ba, Bintu ba ta so ta haɗa kishi da Fa'iza, tsabar tsananin kishin da Fa'iza take da kuma irin makircin da Fa'iza take ƙullawa game da Bintu. To a yanzu ma ga shi dai za su ƙara haɗa gurin zama a lokaci guda. Idan ba ku manta ba, a lokacin da Prince Bello suka haɗu da Bintu da kuma Fa'iza, wannan haɗi ya yi matuƙar munana wa Bintu, inda Bintu ba ta samu damar sakewa ba a cikin wannan gida. Ta yi da na sanin yin auren nan da kuma haɗin da aka yi mata da kuma Fa'iza, sabida irin makircin da Fa'iza take ƙulla wa Bintu, ba kowace mace ce za ta iya haye wannan siratsi ba, inda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ita ma Bintu ba ta tsallake wannan makircin da Bintu da Fa'iza ta ƙulla mata ba. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, har yanzu dai muna nan akan shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai za mu taɓa muku wajen Yarima Mu'azzam, inda Yarima Mu'azzam har yanzu dai yana nan a cikin fushi da kuma ɓacin rai a yayin da mahaifiyar Yarima Mu'azzam ta hana shi auren Badariya, inda a yanzu haka dai Badariya ta yi matuƙar nuna wa Yarima Mu'azzam damuwarta da kuma rashin kasancewa da za su yi a tare a juna. Babu shakka dai Yarima Mu'azzam ya yi wa Badariya alƙawarin cewa ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai iya raba su face sai sun yi wannan aure, inda Badariya dai ta yi masa iƙirarin cewa ya kamata ya bi umarnin iyayensa. Yarima Mu'azzam dai mahaifiyarsa ba ta son Badariya, haka zalika mahaifinsa wato Mai Martaba shi ma baya son Badariya. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Badariya ta ƙara kwantarwa da Yarima Mu'azzam hankali da ya bi umarnin iyayensa, kada ya sake ya saɓa musu, ko da a ce sun yi wannan aure, to da ita da shi ba za su taɓa jin daɗin wannan aure ba, sakamakon cewa babu albarkar iyaye a ciki. To masu sauraro, a nan da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha ta.